Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shirin na Kaddara ko Ganganci. To, kamar yadda aka sani, shiri ne da yake tattaunawa da zaurawa, bazawari namiji ko bazawara mace, mu ji irin halin da suka kasance musamman akan abin da ya shafi aure, tun daga aurensu da irin rabuwa da cakwakiya da aka yi, sai mu ji kaddara ne ko kuma ganganci. Wanda kamar yadda aka sani, a yau ma muna tare da babbar bakuwar tamu wadda ta shigo wannan shiri wanda za mu tattauna da ita. To, kar a manta dai, Asma'un Kana wanda bai na basal baby nice gida gida, Asma'un birni, Asma'un karkara, Asma'u ta ku ce dai daga Mantajallo Ungwaggo Kuntire, Asma'u Rijiyar Lemu ga na Allah ya kawo na. A madadin masu sauraro da daukacin abokan aiki, mu ne miki barka da shigowa.
Barka dai, ina wunin ku, ina gaisuwa da fatan alkhairi.
To, kamar yadda al'adar shirin yake, mukan ji ya aka yi kuka haɗa da masoyin naki, mu ji farkon haɗuwa.
Kaddara ce ta haɗa mu.
To, daga farawa, duk da dai masu sauraro ne suke sharhi su gaya mana kaddara ce ko ganganci, to amma ke gashi yanzu ki daga fara kin ce a kaddara ce. To, muna jin ki, ya aka yi aka haɗu?
Kaddara ce ta haɗa ni da shi, kamar yadda dai take faɗa, kaddara ko ganganci. Sai dai in ce wannan tawa kaddara ce, haka Allah ya hukunta.
To.
Nan duk abin da Allah ya rubuta a rayuwarka baka isa ka tsallake shi ba, sai ka faɗa a game da shi. Na haɗu da shi, mun yi aure, ana nuna mun ciwon shi mutumin kirki ne gaskiya.
A ina kuka haɗu da shi farkon farawa?
A kasuwa.
Yau to ai haka zaki ba da daki daki da inda kuka haɗu yau.
Muka haɗu da shi, yana nuna min ciwon ni malama ce, sai nake ce mishi a'a, yana nuna min ciwon ya kaman ya san ni. To abin da ya kaman zai yiwu kaman ba zai yiwu ba, har na yi tafiya na kwana 2 bana gari kafin ya zo ya same ni ya approaching ɗina akan ciwon yana sona. So aka fara tafiya tafiya, ya fito ya ce shi aure yake so gagagaga, sai na ce a'a, ya ɗan saurara mu ƙara sanin waye shi kuma waye halin shi, bai kamata a yi aure da gaggawa ba. So a gama ga haka muka zo muka yi aure, ya nuna min shi lalle mutumin kirki ne a yanayin yadda na fahimce shi. Na zo bayan na yi auren sai na fahimci cewan gidan shi ma ya fi ƙarfin shi.
Bayan kun yi auren?
Eh, gidan shi ya fi ƙarfin shi, dan matar shi ma ta fi ƙarfin shi.
To.
Ban isa in zauna.
Amma lokacin kafin ku yi auren, kin san yana da mata dama?
Na sani.
Ya gaya miki?
Yana nuna mun ma mutuniyar kirki ce. Sai bayan da na shiga, ashe ma ya aure wata, ita ma ta fita. The same problem da ni.
Kafin ke.
So ai bayan ta fita ni kuma na zo na fara, to sai na zamanto duk motsi na tana sane da shi, da gaskiya da ƙarya za ta ɗauka ta kai ma uwar mijinmu ta faɗa mata duk abin da ta faɗa mata, sai ta ɗauka ita ai mai gaskiya ce, ko da an je an faɗa mata ba ta bincike, ita take ba ma gaskiya. Abin dai kamar na tsafi gaskiya, nan abin ba normal ba ne, tunda ko da muna zaune da ni da shi gani gashi, sai in ya ji motsinta sai ya tashi ya canja position, ba zai zauna a inda nake ba, jikin shi yana rawa. Sai na fuskanci cewa akwai damuwa. Na zo tafiya ta fara nisa, sai na lura cewa gidan ma ya fi ƙarfin shi, ita take control ɗin gidan. Dan ko fita zan yi zai ce in ban tambaye ta ta yarda ba, ba zan fita anguwa ba.
Sai an tambaye.
Sai an tambaye ta abin da take faɗa kenan. Idan har ba ta yadda ba, ba zan fita ba. Sai na ce ya kawo min hujja, shin addinin mu ne ya ce ai haka ko kuma wani abu? Sai ce wai su a al'adan su kenan, tunda mu kabilan mu da shi ba ɗaya ba ne.
Akwai bambanci.
Eh, akwai bambancin kabila. Sai ya nuna min cewa ai shi sai dai duk abin da zan yi in tambaye matar shi. Sai na ce to gaskiya musulunci bai ce mana haka ba, kuma ni ya kawo min aya da hadisi, biyayyar aure zan yi. Sai ya nuna min cewa kawai in ina son zaman lafiya in bi ta. To ranar da aka ɗaura auren ma, mahaifiyar shi ta nuna min in ina son in zauna lafiya a cikin gidan sai na yi wa matar shi biyayya.
In ji mahaifiyarsa, surukarki kenan.
Eh, sai ƴan uwana suka ce me kike faɗa a ranar da aka kawo ni? Sai ta ce ba ku ji ba, ku ƙara buɗe kunnen ku ku saurara. Sai aka yi recording aka kai ma babana wanda ya ɗaura min aure. Sai take cewa A gidansu kaman kabari ne. In na ga na zauna lafiya to ni na so.
To.
Idan har ban zauna lafiya ba ni ne.
In ji ita da aka.
Eh, akasin hakan ni ne, in ji mahaifiyar shi kenan.
Mm.
To muka taho, bayan kwana 5 ta zo ta same ni akan za ta mana nasiha da ni da uwar gidan nawa. Buɗan bakinta sai ta ce wai ɗanta duk wanda ya mishi asiri ba zai kama shi ba. In ma na zo da niyyar asiri ne, sai na ji abin da bai mun daɗi ba akan maganganun da take faɗa kenan.
Daga farawa da amarya. Mm.
Sai ta ce to daga ta shiga duk inda ta leƙa sai ta ce ai mai gidan namu ne ya siya min duk wani abu, ko me ta gani, eh.
Kayayyakinki da aka kai ki da shi.
Idan eh ko me ta gani, yana da rufin asiri sosai.
Shi yana da kuɗi ne? Na gane. Mm.
To ko me ta gani sai ta ce mai ɗanta ne ya siya, ni ina mishi tsafi ne, ina karɓan kuɗaɗe a hannun shi. Sai bana kula ta, in ji uwar kenan.
In ji matar ko in ji uwar?
To a'a, zuwa take yi sai ta zo ta yi mana sati ko sati 2 a cikin gidan.
Duk gida ɗaya kuke tare ko ya? Na gane.
To sai take zuwa sai ta dinga faffaɗan maganganu. Sai ta ɗau magana sai ta je ta kai mata, ta ce mata na mata kaza, na mata kaza, kuma alhalin ban san hawa ba ban san sauka ba.
Mm.
Ita kuma ba za ta yi bincike ba. Ko biki muka shiga ko suna sai su kama ni su sa ni in yi kneel down kamar yarinyansu, wai na ma uwar gida na rashin kunya. Mai ja mun kunne yana yi, mai dungure mun kai yana yi, mai rankwashi na yana yi, mai mari yana yi.
To. A cikin duk dangin?
Dole ma na yo rikicewa, mafita nake nemowa. Ƙaddara ce ko ganganci.
Kuma in an gama sai in ce musu na gode.
Kin gode kuma?
Haka dolen ki haka za ki amsa.
Sai ka ce ka gode.
Sai ka gode, za ka tashi.
To wannan wace irin al'ada ce da mm.
Za a yi ta yi, a yi ta yi, a yi ta yi tsangwama. Na zo na samu ciki ina laulayi, idan bikinsu ya tashi haka za su zo su ja ni da ƙarfi sai su ce mun sai na fita na je na yi aikin wannan bikin na kwana 6. Idan har ban yi ba bani da zaman lafiya ko mutuwa ce a tattare da ni.
To.
Cikina ya zo ya zube saboda wahala. Wannan ya wuce, na zo na ƙara samun ciki, aka zo za a mun operation. Kafin ma a kai ga operation, abinci idan na yi tuwo kamar malmala shida ko biyar na sa ma yaranta, sai ta ce mun tuwon ya musu yawa, ta fa ba za ta karɓa wannan tuwon ba.
Mm.
Bayan ta gaya mun ita waccan da ta fita tana ba su abinci kaɗan, ni in na ba su da yawa sai ta ce mun yayi kaɗan, ai yayi yawa, ina albazazzaranci.
Yayi yawa.
Sai ta je ta faɗa ma uwar mijinmu ni ina ma ɗanta albazazzaranci da abinci. Kuma 'ya'ya takwas ne a cikin ɗakin ta har da ita.
Mm.
In na ɗauka tuwo na ba su sai ta ce malmala uku kawai zan ɗauka in ba su ya ishe su. Sai na kai mata tuwo guda shida sai ta ɗauka sai ta buga mun a fuska na.
Mm. A hakan ma a fuska?
Eh, yanzu kuma na gama kenan na kwashe, sai ta ɗauka ta buga mun a fuska na.
Tuwon.
Ina da tsohon ciki.
Inna lillahi. Mm.
Ta nema za ta dake ni sai na gudu. Kuma idan muna faɗa da ita idan na gudu sai mijina ya ce na je na tona mai asiri a maƙota. Ashe a baya ma rikicin da ake yi da waccan matar tashi kenan.
Ita ma. Mm.
Eh, sai maman mijinmu ta ce wai duk wanda ya ƙara fita ya je gurin maƙota idan ana faɗa da shi a gidan to a bakacin auren shi. To sai na ce mishi to aurena ya mutu kenan, sai ce ai shi yake da aurena a hannun shi ba ita ba. To ranan ya dawo bayan ta buga mun a fuska sai ta buɗe windon kicin ɗina sai ta bugo sauran tuwon sai suka fasa mun plate rack ɗina gaba ɗaya suka fafashe abubuwan cikin kicin ɗina.
Mm. To. Mm.
So ya dawo sai nake gaya mishi ga abin da yake faruwa. To a nan ne kawai zan ce ya taɓa ɗaukan mun action. Sai ce ba zai yiwu ba ta rinƙa duka na, wai har tana faɗa mishi wai ba an ce kar idan muna faɗa in riƙa fita waje ba ina samun maƙota.
Mm.
Sai ta eh eh sai ce wai to so kike ki kashe ta ki ja mun masifa, tana da tsohon ciki, so kike ki kashe ta ki ja mun masifa, to ki sani duk abin da kika fasa mata sai kin biya ta.
Kawai sai ka ce wata 'ya kawai dai kai faɗa a tsaya a dake ka. Mm. Mm.
Sai ta biya. Bayan ta biya a nan sai washe gari sai ta turo 'yarta ina girki, sai ta ƙara zuwa sai ta ce wai sai su je su saka min gishiri yayi yawa ko su zuba min kalanzir a cikin abinci.
Mm.
Da ta turo 'yarta ta mun wannan abun sai na ce ba zan yadda ba.
To.
Rikici ya kaure.
Wai a gabanki ake cewa za a zuba?
Wallahi a'a, ba a gabana ba, irin na fita na dawo.
Irin in ba kya nan, in kika ɗan matsa haka.
Eh, sai na bayan na fita sai na daure sai tana ta mun ashar tana ta zagi na, zagi take yi, ban tanka musu ba. Daga ƙarshe.
Sai suka zo za su dake ni da ita da 'yar.
Mm.
Inda 'yar ta babbar budurwa ce, duka na suke yi, suka rufe ni da duka. Sai maƙota suka shigo sai suka raba abun. Da suka raba abun sai ya dawo da daddare sai take gaya mishi, take cewa ai na mata zagin cin mutunci, na ce mata ƙazama ce ita, tana tara wanki har sai yayi wari, tana tara abubuwa dai ba zan iya ma furta wannan ba.
To. Mm. Kamar abubuwan mata irin na lokaci lokaci kuma tana tara ne?
So sai ya ji haushi, eh, yauwa, yauwa, shi da gasken ne. Har ma tana tambayan yarinya na, tana ce mata wai tana jin wari idan tana wankewa.
To.
To har da shi take ɗauka sai ta jiƙa ta A'a, ita take wankewa sai ta jiƙa shi sai ya kai sati a cikin botiki kafin za ta zo ta juye kuma sai ta yi mana wani abinci da shi.
To. ‘Ya'yan take ba? Da me, da wannan shi wannan ruwan?
Eh, eh, na zo na kama ta da abun, na faɗa mishi, ya ce shi ƙarya nake mata akan wannan abun.
To.
Sai ya je sai ya siya mata injin ɗin wanki. Da ya siyo injin ɗin wanki sai ya kawo, da ya kawo sai ya ce wai gashi nan ya siyo domin 'ya'yan shi ne, ba dan ni ya siyo ba. Ya siyo don 'ya'yan shi ne, shi ba dan ni ya siyo ba.
Mm.
So da haka idan har ina buƙatar in wanki da shi sai in same ta in mata magana, idan ta gama wanki kafin sai in yi. Sai na ce mishi ai ni ban tara 'ya'ya da kai ba.
Mm.
Tunda ban tara 'ya'ya da kai ba, guda ɗaya ce tawa, to ai ni ba sai na yi amfani da shi ba.
Mm.
Abin da ya ci tura, na zo bani da lafiya. Me akwai wani yaro da ya ɗauko yana zama da mu a cikin gidan.
Mm.
Ranan ba mu da gas sai gawayi za mu yi amfani da shi. Washe garin ranan kenan sai na ce mai yau ina girki da gawayi, ka rufe mana ƙofa. Mutane duk wanda zai wuce zai zo yana leƙa mu, kaga kuma da aure a kaina. Sai ya ƙi ya kula ni saboda ita wannan uwar gidan nawa ita take zuga shi duk wani rashin mutunci ya mun.
Mm. Mm.
Kuma eh, ya taka ni yadda ya ga dama, ko slippers ɗin gidan ni ya fi ni daraja a cikin gidan.
Shi wannan ɗan aiken? Mm. Mm.
Na yi abinci, na mishi faɗa, na mishi faɗa ranan akan maganin rufe gate bai rufe ba. Sai mai gidana ya dawo ya zo ya rufe ni nan ma da faɗa, zagi na yake akan me zan zo in mishi faɗa ko kuma in zage shi. Da ya shigo, eh, da ya shigo ya dinga zagi na, ya dinga zagi na tun da ya fita kuma ranan.
Shi ɗan aiken? To. Mm. To ke duk wannan abin da ake iyayenki ko ƴan uwanki ba wanda ya sani?
Mahaifiyata da mahaifina duka Allah ya musu rasuwa.
Mm.
So ƴan uwana ba su isa su shigo cikin gidan ba gaskiya saboda sharri.
Ba sa zuwa. Hana su ko me?
Idan kika shiga za su ce ma mai gidan na wai mun haɗu mun zage su ko su mun sharrin an kawo wani abu a cutar da ita.
To.
Kowa sai ya dinga jin taka tsantsan na zuwa cikin gidan, sai aka daina zuwa, ba mai zuwa gurina.
Mm.
Baya ga haka sai ya zo sai ranan ni ce da girki akan wannan wanda na zaga ya rufe mana ƙofar. Sai ya ce wai tunda ni ina zama mai cin mutuncin mutane, ni bani da ɗa'a, bani da tarbiyya. Sai na ce yanzu yaron nan ya fi ni daraja kenan a cikin gidan nan. Sai ce ya fi ki, gidan ubanki ne.
Wai menene sanadi? Wai menene ne?
Sai na ce ni a gidan ubana ba haka ake yi ba, wai nan ba gidan ubanki ba ne, nan gidana ne.
To.
Sai na ce mishi to.
In ji mijinki?
Eh, sai na yi baƙuwa a lokacin, sai ta ce za ta kwana a gurina.
Mm.
Sai ce wa na tambaya izini za ta kwana a gurina, gidana ne? Sai na ce mishi a'a, ba nawa ba ne.
Mm.
To ta fita ta bar mai gidan shi tunda ba gidana ba ne.
Ita baƙuwa?
Eh, sai ta fita ta tafi, na ba ta haƙuri. To ana cikin haka ni ce da girki, na shiga ɗakin shi sai ce in fitan mai a ɗaki. Na fita na koma ɗaki, baƙin ciki ya ishe ni, gashi jinya sai ya kama ni.
Mm. Mm.
Na yi ta amai da gudawa, kwana na 3 a cikin ɗakin, ga goyo ina yi, ba wanda ya kalle ni.
Lokacin kin haihu, eh, bayan kin.
Eh, ba wanda ya kalle ni, ballantana ya shigo ya ce mun ga menene yake faruwa, leƙo ni ma ya daina yi.
To ke ragowar ƴan uwanki babu ƴan uwan dangin mahaifinki ko wani abu da zaki ɗan gaya wa matsalar da take faruwa ko kawai tunda dai ba uwa ba uba kawai shiru?
Tun da na aure shi kullum a shari'a muke. Tun da na aure shi kullum a yawon shari'a muke, babu kwanciyar hankali, kullum a shari'a muke.
Na gane, kullum sai an a je nan a je nan. Subhanallah.
Kuma ya saki sai ce ba zai yi ba sai dai in kai shi ƙara kotu. A je a kai shi ƙara kotu, kotu ta zo ta karɓan mai mun haƙƙina.
To. Mm.
A'a, na yi jinya kwana na 4 a ɗaki, in tashi in buɗe ƙofa ma ba zan iya ba, ina kwance a cikin amai da gudawa.
Mm.
Ga yarinya na kuka, sai wata baƙuwa na yi, kuma duk baƙon da na yi sai ta ce mishi wai bana nan na fita saboda tana so in mutu a cikin ɗaki.
Mm.
Na fito na dawo ga yarinya a cikin ɗakin, sai wata ta zo ta ƙwanƙwasa, sai na ɗaga murya na ce ina Ki buɗe. Da ta buɗe shine ta kama ni, ta samu ruwa na yi wanka, ta raka ni, ta kai ni gidan maƙota, muka je suka shirya suka kai ni asibiti, har aka je aka sallame ni asibitin bai zo ba.
Amma an gaya masa?
An gaya mishi, an gaya mishi, sai ce wai ai ba shi ya kai ni ba, tunda ba shi ya kai ni ba in san yadda zan yi na fita a cikin asibitin. Abin da na gama sai in dawo. An ce mai ya zo ya ɗauke ni ma ya ce shi ba zai zo, bai zo inda nake ba. Na gama wannan na tafi. Bayan na tafi na zo na gudu garin 'yan uwana. Na tafi ya dinga yi, ya dinga yi, ya dinga yi in dawo. Na dawo ba ki ga wulaƙancin da aka mun. Uwar ta ce sai ta yarda kafin zan koma ɗakin mijina, in ba ta yarda ba babu wanda ya isa ya sa ni in koma cikin gidan nan. Wulaƙanci dai da ƙyar aka shawo kanta da maƙota da 'yan uwana dai haka suka zo suka yi ta bata haƙuri kafin aka yadda na koma. Na koma ba da sai ta ce mun wai sai dai ya zo ya sake ni.
Ita uwar?
Eh, sai ce shi ba zai sake ni ba saboda ban mai laifi ba. Ranan da ma za a yi mun operation ɗin wannan yarinya, da za a mun operation sai ta zo asibiti sai ta same ni, ita uwar mijin nawa, wai akan me dama an san operation za a mun aka kawo ni gurin su akan su riƙa biyan kuɗin operation. To in sani an sa min rigan operation, wallahi na gama aihuwa da ɗanta har abada.
To.
Ba zan ƙara aihuwa da ɗanta ba, na gama aihuwa da ɗanta har abada. Sai na ce mata me na miki mai zafi haka? Sai buɗan bakinta su ta ce ita kawai ba ta son ganina da ɗanta ne. Gara ta gaya min da ƙyar metro ta fita da ita a cikin ɗaki.
To, lokacin da za a yi aikin kenan.
Aka shiga da ni, jini na ya haura dai da ƙyar dai aka samu jini na ya sauka. Aka min aiki, na fito ta ɗora inda ta tsaya ta dinga zagi na, sai na tashi na gaya mata a take bayan an fito da ni daga ɗakin operation, sai na tashi na gaya mata nawa ɗanta ya bani kuɗin kayan aihuwa, nawa ya bani.
To. A nan a ɗakin asibitin za a yi wannan bayanin?
Eh, wai na kawo akwati ne in zo in yi kwalliya a asibiti, a gadon asibiti na kawo akwati in zo in yi kwalliya in nuna ɗanta yana da shi. To ɗanta ba mai kuɗi ba ne, ɗanta mai rufin asiri ne. Kuma wallahi daga yau na gama aihuwa da ɗanta har abada. Wulaƙanci ba wanda bata mun ba, ta kwashe min kayana duka ta tafi da shi, ko guda ɗaya bata bar mun ba. Ana rantsuwa sai kayan da aka sa ma jinjira shine kawai a jikinta, sai guda ɗaya ta cire min wanda idan na fito daga baya, daga an tashe ni in na gama zan je bed rest shi zan saka.
Na gane wanda dai za ki saka dai daga eh.
Wallahi sai dai a je gida a ringa ɗauko min kaya da ɗaya da biyu. Washe gari ta zo asibiti ta same ni, sai take ce mun wai gidan asibitin wai a'a wance ashe dama za ki iya ɗaura ɗan kwali har ki zauna. So ina ga za ku koma gado da wane kenan. Sai na sunkuyar da kaina na kasa magana.
To, subhanallah.
Sai ta ce to ki sani cewan kar ki ga kin aihu ba madara da za a siya miki saboda 'yarmu za ta ɗauki burga idan aka baki madara. Wallahi ba su bani madara ba, sai dai su dama kunun dawa su kawo min, shi kenan abin da suke. Ko abinci, ko abinci ba sa kawo min.
A wannan ga aiki da aka yi. To.
Aka zo da ƙyar dai rikicin yau daban na gobe daban. Mai kawuna ya zo ya siya mun madara, ta zo ta gani ta dinga bala'i. Ta ce ai duk duniya ba wanda ya siya wannan madara sai mijina. Ta yaya zai iya siya mun madara bayan ta gaya mishi kar ya saki? Sai ce shi wallahi ba shi ya siya ba. A nan 'yan uwana suka tashi za su mata ca. Sai ta na ce musu su yi haƙuri su rabu da ita, kar su mata magana.
Lokacin 'yan uwanki suna nan kenan ta zo da abin.
Eh, a gurin asibitin eh. Sai na ce musu kar su mata magana, su rabu da ita, ta ci darajar furfura. Sai aka zo aka yi sallama, sai ce baran je gidan shi ba sai dai a kai ni gurinta. Idan ta yarda in tafi gidan, in ba ta yarda ba in zauna a hannunta. Na yi ta addu'a a hanya na ce Ubangiji Allah kar ka ƙaddarta mun zama da wanda baya so na. Sai 'yar uwarta sai ta mata faɗa. Ai muna zuwa sai ta ce wai a'a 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 wane ka tattara matarka ka tafi da ita, ka tafi da ita, ni ba zan iya da mai operation ba.
In ji ita abokiyar zaman taki?
Eh, a ita mahaifiyar mijin nawa. Ni ba zan iya da mai operation ba, kai kaga za ka iya sai ka je ka san yadda za ka yi da ita. Ya ce a'a wance ki yi haƙuri, ki yi haƙuri mama, ina ƙara baki haƙuri, ki sani iyayenta ba su da rai, inda suna da rai zan kai ta gurinsu ne direct, tunda wannan abun ba wai abun da za a zauna ana zaman eh zama da mutum haka ba ne.
Cece kuce.
Eh, ta je ta riɓe ita ta ga za ta iya. Muka dawo gida muna zaune. So ni ban ma san ana gasa ma yaro cibi ba. Ashe ana gasawa. Yarinyar ta yi ta kuka ba ta da lafiya, ba ta da lafiya. Ni ban san me damuwanta ba. Sai ta ce ne, sai ya ce mun na gaya mishi, su ce wai tunda ni ban yi aihuwa da yawa ban ɗauka in kai ma ita Gidan nawa ta duba menene damuwan yarinya. Sai na ɗauka na kai mata, sai ta ce mun wallahi tallahi ta san abin da yake damun yarinya, idan ta faɗa Allah ya tsine mata.
To.
Sai na ce me yayi zafi shi ba wuta ba, me ta miki ita da ko alhakinki ba ta ɗauka ba, ko ma menene yake faruwa ni ce nake miki laifi ba wai ita ba.
Ba yarinya ba.
Yauwa. Sai na ce mata ɗanki ni na yaye shi, ni na yaye shi, kuma har gobe 'ya'yankin sun shigo gurina ban taɓa hantaran su ko ina kyaran su. Har gobe kuma yaran suna masifar suna, sai dai ba mu haɗu ba. Sai na ce me muka miki haka? Kaman haɗin baki sai ya ƙara kira, sai na faɗa mishi haka, sai ce wai a'a shi bai yarda da maganan da na faɗa mishi ta faɗa ba.
To.
Sai ce bari ya turo da mota a zo a kai ni gidan mahaifiyar tashi. Ina zuwa aka kai ni, sai ta ce min ya ban kai mawa ita uwar gidan nawa yarinyar ta duba ta ba. Sai nake ce mata ga na kai mata, sai ta ce ƙarya take. Sai na ce mata to ga abin da ta faɗa ma da na kai mata. Sai ta ce ta rantse da Allahn da ya halicce ta wacce ba za ta taɓa aikata haka ba. Dan yadda suke jin tsoronta da mijin nawa da ita uwar mijin nawa ko Allah ba sa jin tsoro haka.
Subhanallah. Duk tsoronta.
Sai ta ce min eh, sai ta ce min wallahi ba za ta aikata haka ba. Sai sakowan yayar mijina da suke uba ɗaya, sai ta ce mata wallahi ki ji tsoron Allah. Ki ji tsoron Allah mama, ki sani Allah yana jiran kowa a madakata. Ban ga abin da yarinyar nan ta tare muku ba tun ranar da aka mata aiki kuka saka ta a gaba. Masifan yau daban na gobe daban, yanzu ma an zo nan ɗin kuma still haka. Sai ta ce mata wallahi ki ji tsoron Allah. Allah yana jiran kowa a madakata. To tun da kin ce in ji tsoron Allah, ke sai ki ɗauki yarinyar ki je ki duba ta. Sai ta karɓa yarinyar sai ta goya a bayanta. Sai muka tafi ta kai ni gurin masu maganin gargajiya. Muna zuwa sai suka ce ai cibiya ne yake damunta. Ba a gasa mata cibiya. Sai na ce to ai ni ban sani ba kuma ina fama da kaina, ba don haka ba da zan dinga mata.
Tunda ke ma baki da lafiya ke ma.
Eh.
Amma to a cikin ƴan uwanku babu wanda aka samu wanda ya zo?
Ai ba su ma yarda ba.
Sun ƙi Ba za su yarda su duba ba.
Kuma ba a bani abinci da wuri. Sai in kai ƙarfe 4 rana ban ci abinci. In dai har na sha tea da safe to sai in kai 4 ban samu abinci ma na saka. Sai uwar gidan nawa ta ce wai tun da aka yi aihuwan wai ai dama Hausawa idan suka zo za su ci abincin barka, wai za su ci na safe, za su ci na rana, za su ci na dare a gurin. To kar a zo a ƙara musu da abincin gida. Sai ce to shi ma kar a ga shi wane ne, kar a sake a ɗora mishi abinci a cikin gidan nan a ce wai za a ba ma 'yan barka.
Duk wanda su zo zai su tafi da yunwarsu.
Wallahi sai ni ne na siya da kuɗina na dafa ma 'yan barka abinci in za su zo gurina har aka yi aka gama. A haka aka gama. A shagarin ranar suna za mu tafi sai ya zo ya same ni ya ce mun wacce eh, na ce mishi na'am. Dan Allah dan girman Allah zan roƙe ki arziki. Dan duk abin da za a yi ko layya zai yi sai dai a tafi gidan uwar mijin namu, ko suna ko 'ya'ya nawa kika haifa a gidanta za a je a yi suna. Ya ce dan Allah yana haɗa ni da girman Allah duk abin da zan je in gani a gidan sunan nan kar in yi magana. Sai na ce mishi me ya faru? Sai ce mun dan girman Allah ina haɗa ki da Allah kar ki yi magana, wani abin da biyu za a yi saboda a cokali damuwa tunda kin ga ba son zamana da ke ake yi ba. Sai na ce mishi ba damuwa.
Ta mu ma dai ba damuwa ai tunda kun tafi mu ma tafiya za mu saboda lokaci.
Muka tafi.
Ma sauraro a tara shiri na gaba.